Wani ne matarsa ta yi abinci, sai ta manta ba ta sa gishiri ba. Ya ɗauka ya ci, ya ji salaf salaf, kawai sai ya hauta da faɗa. Faɗa ya rikice, ƙarshe dai ya ce ta yi gidansu. Kuma gidansu ƙauye ne, sai an hau wasu duwatsu, sai an hau wani rafi, sai an sauka an gangara an tsallaka ruwa. Yini guda ta je gida tana kuka. Baba ya ce, me laifinki? Ta ce, baba, kuskure ne, manta ban sa gishiri ga abinci ba. Ya ce, shi kaɗai ne? Ta ce, ya ce, to ki huta yau, gobe za mu tafi. Ya ɗauko ta da ita da mahaifiyarta da ƙaninsa, suka taso suka dawo, aka kawo ta. Ya ce, to ga matarka nan na dawo maka da ita. Ka sake ta? Ya ce, eh. Sake nawa ne? Ce ɗaya ne. Ya ce, to kai haƙuri ka riƙa, kuma ina so in baka shawara, don Allah kullum ka zaɓi abin da ya fi sauƙi. Ya ce, yanzu sanda bata sa gishirin nan ba, da ka ce ta je ta ɗebo gishiri, ta ɗebo, ta ce kace ta zuba, ta zuba kaɗan da na kace ta ƙara har ya isa, ka ce to Allah ya miki albarka, don Allah da ba zauna lafiya ba. Yanzu ka sa ta tafiya wuni ɗaya cikin hatsari, ka samu mawanda wuni ɗaya cikin hatsari, yanzu za mu sake koma kama hanya mu koma can. Don Allah ka riƙa ɗauka abin da ya fi sauƙi. Wannan darasi ne babba. Da yawan yawan matsalolinmu suna faruwa ne saboda rashin ɗaukar abin da ya fi sauƙi. Wasu matsalolin kalma guda ta isa ta magance su. Ita ce kalmar ma'alesh a ƙasar Sudan. Kotu na je in ga yadda ake shari'a. Wani ya taso fusace, ya yi magana, ya yi magana, ga abin da wannan ya masa, ga abin da ya masa. Yana tashi alƙali ya ce wancan ya tashi ya bayani. Sai ce, wallahi kan gultan ana gultan lau malesh. Na ce mai kai haƙuri. Sai alƙali ya fusata ca gangallik malesh. Ya ce ma kai, sai alƙali duk sai ya sauke fushin a kansa. Ya ce tashi kuma ni wuri. Ya baka haƙuri maka kawo shi kotu. To wani lokaci kalmar yi haƙuri kadai ta isa ta warware mutum.